Antin Yara, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da alinsa, sahabbansa da ma wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Antin Yara, littafi na 18. A littafin da ya gabata, littafi na 17, mun dakata daidai inda bayan an rufe idanuwa na na ɗan mintuna sai ta ce in buɗe. Ko da na buɗe sai ban ganta ba, kawai dai na gani ne a wani shop tsaye a jikin mota, sai duba ta nake da idanuwa na, ina ganin kayan jikina da kuma agogon hannuna wanda ban sanya aka yi ma na gansu a jikina ba. Kawai sai na ga anti da su Ibrahim sun zo suke ta min magana, amma san ma na kasa gane su. Sai bin su da ido kawai nake, musamman ma anti. A littafin da ya gabata masu saurare, ta wuraren nan muka dakata, yanzu kuma za mu ce ba tare da ɓata lokaci ba. Haka dai har suka fara faɗa, duk da ban san ma me ya haɗa su ba, dan na ɗauka ma duniyar tasu ce muke har ma yanzu. Sai da ta riƙe hannu a ne ta ce min in dawa in dawa in ɗaga ma anti hannu, ta yi min nuni ma da hannunta, shine kuwa ne yadda ta gaya min, sannan ta ce in yi sauri in rufe ido. Kawai sai na gan mu a nasu duniyar inda ta min masauki. Bayan mun nutsu ne kuma sai na tuno ma da komai sakamakon ɓacewar motar mu a idon mutane, wanda kowa ya tsorata sai ka ce a fim. Dalilin hakan ne ma masu yi min addu'a suka sake yawaitawa. Tun daga ranan ban sake mance komai ba game da ni, har ta kai mu wani gari wanda har yanzu ban san ina ba ne gurin, na kasa gane gurin. Manush ya tsaya da labarinsa a nan saboda razana da ya ce, Musin, wallahi na ga Marwan, tabbas na ga Marwan da Rashida a wannan gari, kuma su ma sun ganni, dan har ma na kira shi, amma san mata ki ta bar ni mu haɗu. Daga ƙarshe ma ban san ma inda ta kai ni ba, sai da na buɗe idanuwa na ne na ganta tana ta kuka tana cewa, wallahi ba zai yiwu ba Manush, ba zan taɓa yadda a raba ni da kai ba. Idan ma ba zan kasance matarka ba, to wallahi anti ma sai dai ta rasa ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Manush ya dinga furtawa lokacin da ya zo nan da labarinsa. Ya tuna da abin da Shukuran ta zuba mishi akan dik nashi, wanda ya sanadiyar sumewansa tare da yin ihu mai ƙarfin gaske. Da sauri sauri Manush ɗin ya sa hannuwansa akan dik nashi, ya ji dai yana nan, sannan ya kalli mai ɗaukansa ya ce, da wannan nake godiya ga dukkanin 'yan uwa musulmai. Allah ya saka musu da gidan aljanna a bisa ƙoƙarin da suka yi na taya ni da addu'a. Masha Allah, kun dai ji yadda abun ya kasance, wato na karanta baya, ta yanzu bara mu waiwayi baya don jin yadda ta kasance tsakanin Manush da kuma 'ya'yansa, ko in ce da abokansa, akan me ya samu matarsa. Manush ya ce, "What? Muhammad, ku gaya min me ke damun anti." Musun ya ce, "Haba abokina, ka nutsu mana. Ka san dai dole ne ba za mu ɓoye maka komai ba, amma yana da kyau ka huta." Majid ya ce, "Kana nufin ma zai samu sauƙi ne ba tare ma da ya san inda anti take ba?" Abokina, anti bata da lafiya, shine aka fitar da ita waje domin duba lafiyarta da kyau. Kafin Manush ɗin ya sake musu tambaya, Musun yi saurin cewa, "Kar ka ɗaga hankalinka fa. Rashin ka ne ya sa ta cikin damuwa har ta kamu ma da ciwon." Muhammad ya yi saurin cewa, "Ciwon mantuwa ko?" Manush dai bai gamsu ma da bayanin nasu ba, sai kallon tuhuma yake musu ɗaya bayan ɗaya. Wayar Muhammad ya ciro daga aljihun gaban rigansa, ya yi dialing namban anti, amma san ma baya tafiya. Hakan ya sa ya kira mom nashi, ta ɗauka tare da cewa, "Hello." Manush ya ce, "Mom, ni ne, wai ina anti ne?" Mom ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Son, kar ka damu, anti tana lafiya, sun tafi Indiya ne domin dai duba lafiyarta. Ka yi haƙuri, za ka ji komai a gida, ka ji? Barka da dawowa, my son." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "To mom." Sannan ya ajiye wayan, inda Alfiya ta ce, "Daddy, ina ka tafi ka bar mu ne? Kullum idan muka je gire gun momi kuka kawai take wai dan baka dawo ba." Murmushi yayi ya ce, "To ba gani nan na dawo ba, ki gaya min me da me da me momin take gaya miki da bana nan." Alfiya ta ce, "Ai suna da yawa." Abdallah da ke gun Musin a baya ya ce, "To ba sai ki gaya mishi ba wanda tafi gaya mana ba?" Ta ce, "Ina ruwanka? Ai ni aka tambaya ba kai ba. Daddy, cewa fa take fa mun yi kewa, mu dinga yin kewanka, mun yi kewanka ko? Sai mu ce mata eh, sai ta yi hawaye ta ce mana ita ma tana kewarka sosai, amma kar mu damu, ka kusa dawowa, mu yi ta yi maka addu'a Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya kare ka daga sharrin duk wani abu mai cutarwa a faɗin duniyar nan. Sai mu karanta maka ƙul huwallahu ahad da falak da nasi, sannan mu yi maka addu'o'i. Wani addu'an ma ba mu iya ba, momi ce take yi mana, muna cewa amin." Abdullahi ya ce, "Wallahi ni dai na iya Daddy, Alfiya ce dai bata iya ba, sai ta yi ta yin jagwalgwalanta wai ita can ta rinka yin shirmenta ishishi bisha, sai ta ce amin."
Ba Manush kaɗai ba, dukkaninsu sai da suka yi dariya, inda Alfiya ta ce, "Wallahi Daddy ƙarya yake, na iya, kuma idan ma Mommy ta dawo ma a tambaye ta." Manush ya ce, "Ai na san ma duk kun iya. Amma Alfiya, kin san Abdallah yayanki ne ko?" Ta ce eh, tare da ɗaga kanta sama. Ya ce, "To ba kyau ƙanwa ta ce wa yayanta yana ƙarya, kin ji?" Ta ce, "To Daddy, na daina, ba zan sake ba." Ya ce, "Yawa mai sanyi na." Yana mata dariya. Ta ce, "Mu tafa Daddy." Ai kuwa sai ya miƙa mata hannuwa suka tafa, sannan ya juya ya dunkula Abdallah hannu suka buga. Duk suna jin daɗi tare da jin ƙaunar yaran nashi yana sake shiga cikin jikinsa, musamman ma da ya san cewa Apple nashi tana nan bata ɓata ba. Musin ya ce, "Sauke ni a nan Muhammad, zan je gidan rediyo domin dai mu sanar da al'umma cewa kaftin ya dawo, sannan mu yi musu godiya. Ku je, zan zo na same ku." Suka ce to okay, sannan suka ci gaba da tafiya. Hankalin Manush ɗin duk baya kansu, yana can tunanin Apple nashi saboda bala'in missing nata da yayi, gashi kuma ko da tana nan ma bai san ma ya abun zai kasance ba. Majid ya ce, "Wai lafiyanka ko Prince? Tunanin me kake yi ne haka? Muna ta magana ka yi shiru." Manush ya ce, "Me kuka ce? Wai ina Marwan ya je ne?" Muhammad ya ce, "Wallahi ba mu sani ba, dan ma namban sa ma ba ta shiga sam." Manush ya ce, "Kamar ya fa?" Majid ya ce, "Please dan Allah ka bar duk wani magana, sai mun je gida zaka ji komai." Babu wanda ya sake cewa da kowa komai har suka isa gida. Tun daga gate suka fara hango mutane da suka yi wa Manush ɗin barka har suka shige. Masu gadi da sauran mutane suka zo gun da sauri suna yi wa daɗin Manush barka tare da gaishe da Manush ɗin. Ba laifi ya sake sosai suka yi musaba da duk jama'an da suke wurin. Riƙe da Alfiya a hannunsa, sannan suka wuce gefen shi da ke gidansu. Nan dai ya ce da Alfiya ta je gun mom zai yi wanka. Babu musu suka tafi ita da Abdallah, sai ya wuce toilet. Karewa kansa kallo ya dinga yi, sannan ya yi wanka ya fito ya shirya ya yi salloli da bai yi ba, wato azahar da la'asar. Bayan ya idan ne ya fito sanye da jallabiya, don yana da kyau kaya a gidan nasu dama yana da shi. Abinci aka kawo musu suka ci, amma san ma duk da yadda Manush yake son fruits ya ƙi sha. Sai ya koma kan kujera ya zauna tare da kiran Abdallah da Alfiya ya ajiye su akan cinyarsa. Daidai nan Miyar ɗin ta shigo da gudun ta ta rungumo Manush tana kuka. Wani sanyi ya ji a ran shi, dan ba sai na gaya muku irin son da yake tsakanin ƴaƴa yaya da ƙanwanta ba. Manush ya ce, "Haba kuma, me na kukan tunda dai ga bro naki ke kaɗai ya dawo?" Murmushi ta ce, "Allah sarki bro Manush, da rabon ma ba zan mutu ba ashe zan ganka." Ya ce, "Haba sister, ki daina faɗan haka mana in ba kina so in yi kuka ba." Take ta share hawaye tana riƙe da hannunsa ta ce, "Yaya, ina suka aje ka dan Allah?" Ya ce, "Miyar, ba yanzu ba, dan Allah ki min bayani akan anti, ba zan iya jiran bayanin su Dad ba. Ke kaɗai ce zaki gaya min komai." Nan take ta ce, "Bro, Allah sarki, anti ta ga jarabawa iri-iri, wallahi idan ka ganta dole ka tausaya mata, dan ma tana da tawakkali. Bro, anti tana da matsala, tana da matsalan kidney. Duka biyu nata sun samu matsala, sun lalace. An je mata da shan koda bro, abin da ya kai su kenan, ba zan ɓoye ma ba." Sai ta fashe da kuka. Miƙewa Manush ɗin ya ce, "What? Da shi fa kika ce? Nawa za a dasa mata? Nawa za a dasa mata, ba wai na Ibrahim ba." Miya ta tsorata dan yadda ma ta gama hankalin yayanta ya tashi. Ita ma miƙewa ta yi ta ce, "Kar ka saka damuwa a ranka, na Lubuna. Na Lubuna za a sa mata." Manush ya juya yana kallon Miyar cikin tuhuma ya ce, "Lubuna kuma? To me ya same ta ita Lubunan? Me yasa za a sa mata kuma na Lubuna? Me yasa aka tafi min da matata ba tare da sani na ba? Me yasa?" Abdallah da Alfiya sai suka fara kuka don ganin yadda daɗin su ya sauya cikin ƙanƙanin lokaci ya fara zama wani kala. Muhammad ya miƙe ce, "Miyar, shiga da su Abdallah gun mom." Ba mu su ta kamo su suna ta kuka kafin nan suka fita. Manush ya ce, "Miyar, ina Marwan?" Rai a ɓace ta ce, "Ya bro, Marwan ba mu san ma inda ya tafi ba, dan nashi ma yana kwance a hospital ɗin su bro Muhammad." Majid ya ce, "My love, je ki ciki please da su." Bayan ta tafi ne Majid ɗin ya ce, "Za a sa anti ne amma na Lubuna, saboda su sisters ne kuma ma twins ne ita da anti. Akwai sirri babba wanda Hajiya Iya kakan Marwan da kuma mom ɗin Marwan suka ɓoye, wanda ma sai yanzu muka sani. Tun kafin ma mu sani, ashe shi Marwan mom nashi ta gaya mishi labarin shine silar rashin lafiyarsu, daga bisani kuma yayi tafiya wanda ba mu ma san inda ya tafi ba. Har yau ba mu san kuma inda yake ba." Mamaki ne ya bayyana ƙarara a fuskan Manush. Ji yake kamar ma a mafarki, kallon su kawai yake, inda dukkaninsu suka rasa abun yi, kowa da abun da yake tunawa a ran shi. Sallamar Muhsin ne ya katse su ya ce, "Lafiya ko na ganku haka?" Manush ya ce, Me kuke nufi da wannan labarin ne? Na kasa fahimtar komai fa. Me ya samu dad ɗin Marwan ɗin kuma? Suka ce hawan jini. Sannan da gaske ne anti da Lubna ciki ɗaya suka fito, duk yaran Alhaji Muhammad Attani? Wai Muhammad Manush ya karɓa ya kira namban ogan nashi sau biyu kafin nan ya ɗaga ya ce, "Hello sir." Manush ya ce, ogan ya ce, "What? Kai ne?" Manush ya ce, "Kana ina?" Ya ce, "Sir, ina gida, please sir. Visa nake so ka taimaka in samu, zan je India." Sai ya ce, "Manush, yanzu haka ma akwai wanda ma zai tafi India jibi a madadinka. Amma ba zan iya baka ba saboda kana buƙatar hutu, ina nan zuwa gidanku." Manu ya ce, "No sir, please, anti tana cikin wani hali sir, na tabbata tana da buƙata na a can." Ya ce, "Manush, I know everything, but you need to rest gaskiya. Yaushe ma ka dawo?" Ya ce, "Yanzu sir, please sir, I am already well. Wallahi, just help me sir." Ogansa ya ce, "Ina zuwa gidanku yanzu, kaji ka kwantar da hankalinka ka samu natsuwa." Manush ya shiga ɗaki ya cire jallabiyan jikinsa ya saka ƙananan kaya ya fito ya ce da su Musin, "Mu je hospital mu ga dad ɗin Marwan." Muhammad ya ce, "No Manush, ka zauna dan Allah, mutane biyu su je gunsa, amma kai ana buƙatan ka anan." Ya ce, "Ina, ba zai yiwu ba wallahi, ni yanzu za mu dawo, idan ma kuma ba za ku je ba to ni na tafi." Sun san dai da gaske yake, don haka ma suka fita inda dad ɗin yake waje suna zantawa da wasu malamai. Manush ya nufi gunsu suka gaisa, sannan ya ce, "Dad, zan je duba daddyn Marwan, yanzu yanzu zan dawo." Dad ba zai iya hana shi ba dan ya san yadda Marwan da Manush suke. Ya ce, "Ku je please Majid, ku dawo da wuri kun ji?" Ya ce, "Insha Allah Dad." Sannan suka juya za su tafi, Musin ne ke driving. Abdallah ne ya fita yana ta kuka wai zai bi daddyn shi. Daga mirror Manush ɗin ya hango shi, don haka Musin ya tsaya. Muhammad ya ce, "Zo mu je Abdallah." A cinyar baban shi ya zauna, inda uban ya rungume shi. Yana hawaye yana cewa, "Insha Allah zan tafi inda zan je gurin mominka Abdallah, na san tana buƙata na a kusa da ita. Ya Allah ka kare min matata, Allah ka bata lafiya." Yana hawaye akan ɗansa Abdallah. Su Majid suka amsa da amin ya rabbi. To masu saurare, a lokacin da muka tsaya a baya, kai wai muka tsaya kuma muka tafi labari a wurin ne ko? Oh, ba nan bane, gaba kaɗan za mu ƙara wucewa. Na ba ku labarin baya inda aka je gidan rediyon Gotel. To yanzu dai za mu je mu ji sanadiyan zuwa gidan rediyon Gotel ɗin tukun, sai mu ƙara ci gaba da labarinmu. Ko da yake ku yi haƙuri ma fa, na manta a sai duk na ba da labarin abin da ya shafi har ya je asibitin har ya je. Ku yi haƙuri, insha Allah ba za a ƙara samun wannan matsalan ba. Saboda haka mu koma gidan rediyo Gotel inda muka tsaya ɗazu. Sannan ya sake cewa, "Ina sake neman wata alfarma a gare ku jama'a da ku sa matata a cikin addu'o'inku, domin dai an fita da ita waje domin yi mata aiki. Fatan mu shine Allah ya sa a yi aikin a sa'a. Amin, na gode." Da sauri Abdullahi ya ce, "Ni ma zan yi jawabin." Aka ce, "Me zaka ce to?" Ya ce, "Allah ya ba momin mu lafiya, Allah ya batta tare da daɗi har mutuwa, amin." Dariya aka yi tare da amsawa da amin. Sannan Manush ya ɗaga ɗansa sama suka fita waje yana cewa, "Baka so in ka muku anti amarya kenan ko?" Abdallah take ɓata rai ya ce, "Ba na so." Musun ya ce, "Yanzu ma kuwa gurin amarya za mu je kafin mu wuce gida." Abdallah ya ce, "To sai dai idan ma bana nan, dan ma ba zan taɓa yadda daɗi ya je wani gun ba babu ni, kuma ma ita ma amarya za ta gane kuranta, cizon ta zan rinƙa yi, kuma ma zan ce mata ma san ma bana ƙaunata ni da Alfiya." Haka dai suke ta hira suka iso gida. Ai kuwa sai suka samu mai gidan Manush har ya iso, dan dama sun zauna suna kallon bayanin da Manush ɗin yake yi a Gotel TV wanda ake yi kai tsaye. Haka ma gidan rediyo, duk wanda ma ya ji labarin sai ya yi san barka, hatta almajirai, saboda anti ita na kowa ne. Bayan awanni 2 mai gidan Manush ya tafi inda aka ce mishi Manush ɗin zai je, ya zauna ya samu lafiya sosai, wanda shi kuwa san ma bai ji daɗin hukuncin da aka yanke ba. Rashida zaune da Marwan suna cin abinci ta ce, "Yau dai dan Allah ka bani wayata in kira jama'a ko dan a san inda muke." A natse ya saka hannu a aljihunsa ya fito da wayansa ya kunna. Text ne wanda ma babu adadi suke ta shigowa, san ma bai buɗe ko ɗaya ba. Ya yi saurin kiran namban mom nashi. Lokacin ta idar da sallar la'asar kenan a hospital. Da sauri sauri ta ɗauka tare da cewa, "Hello mom." Wani sanyi ta ji a ran ta ce, "Marwan, ina ka shiga haka? An ta neman namban ka amma shiru, kai dai kai da Rashida, fatan dai kuna nan cikin ƙoshin lafiya." Shi kansa ya missing na mom nashi. Ya ce, "Lafiya, lafiyan mu lau mom, ya kuke?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ina kuka shiga haka?" Ya ce, "Muna nan a Abuja mom." Ta ce, "Allah sarki Marwan, ka yi haƙuri ka dawo gida don Allah, domin dai kuma ya wuce yanzu." Marwan ya ce, "To mom, za mu dawo. Ya dad?" "Mom, ban san ma me zan fara cewa dad ba, gaba ɗaya tsoron kiransa nake wallahi." Mom ta ce, "Marwan, Kar ka ji tsoro, domin daddyn ka ma yana buƙatan ka. A yanzu haka kwance yake asibiti yana fama da jinya. Abokanka suke ta faɗi tashi a kansa. Mahaifinka na da buƙatan ganin ka, Marwan, don haka ka yi gaggawan dawowa. Sannan kuma inna lillahi mom, mom, me ke damun Dad? Marwan, kai kaɗai ka dawo gida cikin sauri sauri, kai dai abin da zan faɗa ma kenan. Ba damuwa mom, gani nan akan hanya insha Allah, ki gaida Dad ɗin. Marwan yana katse wayan ya tashi hankalinsa, duk da dai koma menene yana tunanin abin da zai faru kenan dama. Yanzu bai da bukatan da ya wuce gan shi a wurin dad nashi. Babu shirye-shirya suka fito. Abokinsa ne ya musu hanya suka samu jirgin ƙarfe 5 sai Yola. Suna isowa kusan ƙarfe 6 ya tara musu a daidaita sahu suka shige, ya sauka hospital ya ce wa mai nafe ɗin ya wuce da Rashida gida ta je ta yi abinci sannan ta zo da mota. Mahaifin Manush da kuma mahaifiyarsa a gun dad ɗin Marwan sun je duba shi. Ana zaune ana hira sai suka ji sallaman Marwan. Wani ajiyan zuciya dad ɗin Marwan ɗin ya sauke lokacin da ya ga ɗan nasa yana rame sosai kamar ma wanda ya ciwo. Bayan ya musu sallama ne ya wuce gun mahaifinsa yake kwance, ya tsuguna tare da riƙe hannuwansa ya ce, "Sannu Dad, ya jikin naka? Dan Allah Dad ka yi haƙuri, kar ka ce komai, kawai dai na yi abin da nake tunani shine mafita a gare ni shi yasa, amma dan Allah ka yafe min." Dan nashi ya shafi kansa ya ce, "Ba zan ce komai ba Marwan, domin dai baka yi laifi ba. Hakan da kai shine daidai domin na fahimce ka ɗana. Allah ya maka albarka." Sanyi Marwan ɗin ya ji a ran shi, ya murmushi tare da cewa, "Amin Dad, na gode. To ya jikin naka Dad?" Ya ce, "Na yi sauƙi, ai yanzu da na ganka kusa da ni na samu sauƙi, ko kuma in ce ma tun dawowan abokinka na fara samun lafiya. Abokanka sun yi ƙoƙari da ni sosai, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu." Aka amsa da amin. Amma zuciyar Marwan tana nanata abin da mahaifinsa ya faɗa wai tun bayan dawowan abokinka. Ya ce, "Dad, Prince ya dawo ne?" Ya ce, "Eh, ya dawo, yau kwanansa ɗaya kenan da dawowa." Tsantsar farin ciki Marwan bai san ma sanda ma ya rungumo mahaifin nasa ba yana cewa, "Allah sarki abokina, alhamdulillah. Ina yake Dad?" Dad ɗin Manush ya ce, "Suna can gidan." Sallamar Dr. Muhammad ne ya katse su, shi ma ya tsaya kallon Marwan cikin mamaki ya ce, "Dama za ka dawo ashe? To ai sai ka koma domin dai bana buƙatar dawowanka." Marwan ya ce, "Haba dakta, ku yi min uzuri don Allah." Muhammad ya miƙa wa Dad maganinsa sannan ya kalli Marwan ya ce, "Uzuri fa kace? Ai babu wani sauran uzuri kuma, domin dai ka nuna mana cewa ba ma da muhimmanci a gurinka har za ka iya mana haka." Dad ɗin Manu ya ce, "Yanzu dai tun da dai ya dawo kuma ya san ya yi laifi, to ku mishi uzuri." Muhammad ya ce, "Dad, gaskiya sai mun yi zama don haka. Ya muna tare tun yarinta, amma a rana ɗaya gashi a lokaci ɗaya ya canza mana tsarinmu, don haka dole ne sai mun yi zama, shi ma ya san haka." Babu wanda ya sake cewa komai, haka Marwan ɗin ya gaida su dukkaninsu sannan ya nemi gafarar mahaifiyarsa sannan suka fita shi da Muhammad inda suka wuce ofis nashi yana cewa, "Wai me haka ne Muhammad? Amma ai a tunanina ban ɗauka ma za ku min haka ba tunda dai kun ji dalilin yin hakan nawa." Muhammad ya ce, "Sosai mun ji dalilin ka, amma kuma ai abin da ka yi ba shine mafita ba, kuma ma ka nuna mana cewa mu ba bai shafe mu ba kenan, sai kai kaɗai ko?" Marwan zai yi magana Muhammad ya ce, "Na zo ba wa Dad maganin sa ne, don haka zan koma, idan ma mun haɗu dukkaninmu sai mu yi magana." Marwan ya ce, "Shikenan, mu je ka sauke ni a gidan." A tare suka fita suka shiga motar Muhammad amma babu wanda ya ce komai har suka isa gidan Marwan ɗin. Marwan shi ya fita, Muhammad kuma ya wuce gidansa, wurin gidan su Manush inda suke ta hira. Bayan Marwan ya yi wanka ya ci abinci ne suka sake fitowa shi da Rashida suka dawo wa Dad da abinci. Sai Marwan ya ce zai bar Rashida a hospital ɗin, bari ya je gun su Manush ya dawo. Suna hira amma hankalin Manush gaba ɗaya yana India saboda har yanzu su ya Ibrahim ba su kira kowa ba. Sallama Marwan ya fara tare da ƙarasawa ciki inda suka amsa sallamarsa suna kallonsa cikin mamaki. Dan ma san Muhammad bai gaya musu cewa Marwan ya dawo ba. Abdallah yana daga ɓangaren baban shi ya ce, "Oyoyo Uncle Marwan, sannu da dawowa." Marwan ya ƙaraso gun Manush ɗin cike da murmushi. Manush ya miƙe suka rungumi juna suna farin ciki. Abdallah sai kallon su yake ya ce, "Daddy, dama manya ma suna rungumar juna ne?" Dariya sosai Manush ya yi tare da sake Marwan ɗin ya ce, "Sosai ma kuwa, musamman ma idan sun daɗe ba su haɗu ba."
Marwan ma dariya yake, sannan ya ɗaga Abdallah sama ya ce, "Ina Alfiya?" Ya ce, "Ta yi bacci tun ɗazun, ko sallah isha'i ma bata yi ba, ta je ta kwanta." Marwan ya ce, "Haba to, idan ta tashi gobe ka tabbata ta yi, kaji?" Abdallah ya ce, "Insha Allah za ta yi." Marwan ya ajiye shi ya ce, "Je ka dawo min da abin taɓawa." Dariya sosai Manush ɗin yayi tare da sake Marwan ɗin ya ce, "Sosai mako, musamman ma idan ma sun daɗe ba su haɗu ba." Marwan ma dariya yake, sannan ya ɗaga Abdullah sama ya ce, "Ina Alfiya?" Ya ce, "Ta yi bacci tun ɗazun ma, ko sallan isha'i ba ta yi ba." Marwan ya ce, "Haba to, idan ma ta tashi gobe ka tabbata ta yi, gashi." Abdullah ya ce, "Insha Allah za ta yi." Marwan ya ajiye shi ya ce, "Je ka dawo min da abun taɓawa, kaji?" Da sauri sauri Abdullah ya fita, sannan ya miƙa wa sauran hannun suka gaisa har da Muhammad. Ya ce, "Ko ku haɗa fiskokinku su sake daidai, ina cikin farin cikin dawowar Prince." Saboda haka dai suka dinga yin murna tsakaninsu. Ba zan biye muku ba, sannan ku yi haƙuri, ku min uzuri akan abin da na yi muku, kun ji? Babu wanda ya ce da shi komai a cikinsu, sai Manush da yake bin su Muhammad ɗin da kallo, don ya ga duk sun bi sun yi shiru suna danna wayoyinsu. Murmushi Manush ɗin ya ce, "Wai to me ke faruwa ne? Me hakan yake nufi? Ba magana yake muku ba?" Musin ya ce, "Dan Allah malam, babu ruwanka a ciki, kawai dai ka yi shiru." Manu ya ce, "Kamar ma ya in yi shiru bayan kun yi shiru kowannen ku kuma yana danna waya? Haƙuri yake baku, tunda dai ya san ya yi laifi, ai sai ku mishi uzuri." Muhammad ya ce, "Idan kai ne hakan ya faru da kai, me za ka yi a wannan lokaci da ka san komai?" Manu ya ce, "Gaskiya kusan yadda Marwan ya yi, kusan yadda Marwan ɗin ya yi, ni ma hakan zan yi, amma dai ba zai yiwu a ce ana ɓoye muku ba, tunda dai mu mun zama ɗaya, babu wata ɓoyayya tsakaninmu. Ai ko ma menene akan haka ya kamata dai a duba. Amma please dan Allah mu bar maganan haka, ya isa kawai dai. Marwan, baka kyauta ba da abin da ka aikata, ka musu ba daidai ba, ka kiyaye gaba. Ina ga magana ta ƙare a nan." Musin ya ce, "Bata ƙare ba Prince, wannan wulaƙanci ne, ai amintakar mu ya zama bai da wani amfani kenan. Wai har a ce ma ban mu san ma inda ɗaya daga cikin mu yake ba, wannan abun kunya ne wallahi. Laifi kam yayi dude, kawai dai a bar magana haka nan." Marwan ya ce, "Na san na yi laifi, ai shi yasa ni ma na fahimci na yi laifi kuma na roƙi alfarma." Majid ya miƙe ya ce, "To ni dai Prince, ka ce wa Mihar ta taimaka ta zo mu tafi, don yau ba zan bar ta ta kwana a gidan nan ba. Jiya ma da ƙyar na yi bacci wallahi." Muhammad ya ce, "Kai kuma ana magana ka tashi da Allah." Majid ya ce, "Eh, ai maganan taku ne na ga bata shafe ni ba, shi yasa na tashi. Domin dai ni ban ma san ma waye shigo nan ba." Bugu Manush ɗin ya kai wa Majid ta yadda ma zai isa har gurinsa. Marwan ya ce, "Me haka ne wai? Wai baka gane ni ba?" Majid ya ce, "Eh, ai ka san ni makaho ne da shi yasa zaka faɗi haka." Dariya Manush ɗin da Marwan suka saka, inda Majid ya kai wa Marwan ɗin duka ce, "Wallahi sa'a ma kai ɗan iska, ka ci albarkacin da bai da lafiya kawai. Da za shi yasa za mu ɗaga ma ƙafa, amma da ba dan haka ba wallahi da sai ka ci kwata. Kamar yadda muka yi wa kaftin a baya, haka kai ma za mu maka." Ha, suka saka dariya dukkaninsu. Manush ne ya ce, "Ai wallahi ku ne kuka daina kula ni, amma muna waya da Marwan a ɓoye lokacin." Musin yana dariya yana kallon Marwan ya ce, "To ashe kai ne ɗan iskan da ka karya mana doka. Tuna wancan lokacin ma ba mu sani ba." Dariya suka yi wa junansu sosai, inda Manush ɗin yake kallon Muhammad ya ce, "Ko dai in faɗi naka ne abokina?" Muhammad ya ce, "A'a ohonka, idan ma ka tona min asiri ai kanka ka tona wa ko?" Haka dai suke ta hira cikin harara da dariya, can sai wayar Marwan ɗin ta fara ringin. Ko da ya duba namban waje ya gani, hakan ya sa ya saurin amsa ya ce, "Hello." Muryan ya Ibrahim ya ji ya ce, "Marwan." Marwan ya ce, "Ya ne? Ya mutanen India? Kun isa lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau wallahi. Yawancin namban kuma baya tafiya, kai ma da ƙyar na same ka wallahi. Ko dawowa daga tafiyar ma kayi ne?" Marwan ya ce, "Eh wallahi yau na dawo. Ya su mama, ya anti Lubna?" Ibrahim ya ce, "Suna lafiya lau wallahi. Anti ma ba ta jin daɗi wallahi, zazzaɓi take yi tunda muka bar Najeriya wallahi." "Subhanallah, ya jikin nata to?" Ya ce, "Da sauƙi. Ina su Muhammad?" Ya ce, "Kowa lafiya. Kun samu sauƙi mai kyau ko?" Ya Ibrahim ya ce, "Alhamdulillahi wallahi." Manu ya ce, "Ya ne? Duk magana ɗaya sai an yi rantsuwa." Duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance.